Yasa da aka tambayi sai da Aisha ma khuluqu Rasulillah, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Menene ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama? Ta ce ɗabi'unsa shine Alqur'ani. Saboda haka shekarar da ta wuce a wurin tafsiri mun gaya muku cewa hablullahi matin yana ɗaukar fassara da yawa. Hablullahi matin yana iya ɗaukar Alƙur'ani, yana iya ɗaukar wato a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana iya ɗaukar Shaikhul Islami wa Sa'adatul Anami. Alƙur'ani, manzan Allah, Shaikhul Islami, duk wanda ka riƙe ciki abu ɗaya ka riƙe. Wanda ya riƙe Alƙur'ani da wanda ya riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ya riƙe shehin musulunci a zamaninsa, duka Allah ya riƙe. To shine ya ce Allah ya saukar da wannan littafi rahmatan li khalqihi, domin rahama ga halittarsa. Alƙur'ani rahama ne ga halittar Allah baki ɗaya, kamar yadda ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma rahamar Allah ne ga halittarsa baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai.